Gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 5 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Don masu bibiyar karatun ba su manta ba, karatun na zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, da masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 29 a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Ankabut. Mun kwana a ƙarshen aya ta 46, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu yin musu da gardama da ahalul kitabi. Ko da za mu yi muhawara da su, ya zama tattaunawa ce kyakkyawa a bisa dalili da ƙoƙarin fahimtar da su ko kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Amma Allah ya ce waɗanda suka yi zalunci ta hanyar wato ƙoƙarin yaƙar addinin Allah, yaƙar karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan za mu mayar musu da martani daidai da su. In ta kama a mayar musu da martani da takobi ko da hujja, duka za mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu ce da su ku yi imani da abin da ku ce da su mun yi imani da abin da aka saukar gare mu da kuma abin da aka saukar muku, ku Yahuda da Kiristoci. Abin bautanmu ɗaya ne da abin bautar ku, ba wani bambanci, ma dama dai ba ku je ku bauta mu wani daban ba. Kuma mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To ayoyin da za mu karanta bayan wannan ayar su ma Wato za su yi ci gaban bayani ne, za su ɗora ne daga inda muka kwana. Allah ya ce wa kazalika anzalna ilaikal kitab, yadda muka saukar musu da littafi, haka nan muka saukar maka da littafi wannan alqur'ani. Kama anzalna ilaihim at-taurata, kamar yadda muka saukar da at-taura gare su, wa ghairiha da waninta. Fallazina atainahumul kitab, Allah ya ce kaga waɗannan da muka ba su littafin alqur'ani, wa min ha'ula'i qaumika may yu'minu bihi, daga cikin waɗancan mutanenka wanda su ba a ba su littafi ba, akwai waɗanda suka yi imani da ƙur'ani ɗin, wato ana nufin Larabawa kenan. Wa ma yajhadu bi ayatina ay ba'da zuhuriha, babu wanda zai yi wato jayayya da alƙur'ani, karantarwa ƙur'ani, bayanan da suke cikin alƙur'ani bayan an masa bayanin ƙur'ani. Allah ya ce illal kafiruna, sai dai kafirai. Amma duk wanda Allah ya taimake shi zai imani, kuma ba mai jayayya ba ne, ba mai tawaye ba ne, in ya ji alƙur'ani zai ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Jama'a an fahimta? Ai min qaumika, daga cikin mutanenka, wal yahud, da ma Yahuda. Wa zahara lahum anna alqur'ana haq, zai bayyana gare su cewa qur'ani gaskiya ne. Wal ja'i bihi, wanda ya zo da shi, muhiqqun, wanda ya cancanta da aba wannan saƙon ne. Wa jahadu zalika, amma duk da haka wasu daga ciki da suka kafirta sai suka yi musu da abin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ka san sunan da suke kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi, Al-Amin suke ce mai, ba baban shi ba ne ya raɗa masa, su ne suka raɗa masa saboda amanarsa. Amma da aka ba shi gaskiya ya zo ya gaya musu, sai suka ce sahirun kazzab, suka ce masihirci ne, makaryaci ne, bal huwa majnun, suka ce kai mahaukaci ne. Ina fatar an fahimta. Mai yasa? Kawai saboda kafirci da kin yarda da gaskiya kawai. Amma sun san ƙarya suke, shine yake da gaskiya kuma abin da ya zo gaskiya ne. A thumma shara'a ta'ala fi bayani nasbil dalil, sannan Allah maɗaukakin sarki ya zo da abin da yake bayani akan wato kafa hujja ko dalili ala kaunil qur'ani mu'jiza, akan kasancewa qur'ani mu'jiza ne. Miracle da ake faɗi, divine miracle, wani abu da wani ɗan adam bai iya zuwa da shi. Allazi khalafa al'ada aw kharaqa al'ada, abin da ya saba ma al'adar mutane. Qur'ani duk da magana ne, zance ne, in kana rera shi ma yayi kama da waƙa, amma mawaƙi ba zai iya yin irin shi ba. Wani mai fasahar iya magana ba zai iya zuwa da irin shi ba. Ya zama na musamman kenan, ya zama miracle. Ya zo da abubuwan da duniya ba ta sani ba, kuma ya faru a cikin wannan duniya na daga labarukan al'ummomin da suka wuce. Ya yi testifying abin da Bible da Injila da Attaura suka zo da shi, ya tabbatar, ya yi kwaskwari ma ya gyara, don akwai kurakurai, abin da aka bata ya gyara. Sannan ya ba da labarin mustaqbal, future, abin da zai faru a duniyar da za ta zo bayan an saukar da shi. Ƙur'ani ya ba da labarin cewa Allah zai halicci abin hawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba. An yi ko ba yi ba? Ana yi, ana kan yi. Ƙur'ani ya ba da labarin wasu abubuwa da za su ke faruwa a wannan duniyar, ga suna ta faruwa. Sannan akwai abubuwan da kuma ya ba da labarin za su faru, wannan sai mun je lahira za mu gansu, kamar tsayuwa gaban Allah, hisabi, aljanna da wuta waɗanda za a saka waɗanda suka yi kafirci a ciki. Wannan ya isa ya zama mu'jiza. Shi yasa mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sanda bace, ba macijiya bace, ba hannu ba ne. Mu'jizarsa shine alqur'ani, wanda ajaibuhu la tanqadi ajaibu, abubuwan da yake zuwa da su na ban mamaki ba sa karewa. Saboda haka Allah ya ce wa ma kunta.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
A nan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana halar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ciki sanda za a sauka masa da Alkur'ani. Bai iya rubuta rubutu, bai iya karanta rubutu ba. Aka saukar masa da wannan littafin mai cike da abubuwan ban mamaki. Shine Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi, kafin zuwan Qur'ani, ai Alqur'an, min kitabin, ba a samu ka iya karanta wani rubutu ba. Wala takhutuhu bi yamini, kuma baka iya rubuta wani rubutu da hannunka na dama. Wannan baya nuna yana yi da hagu, ina fatar an fahimta. Dalla hadha ala anna al-khatta yuzawilu bil yamin, wannan ya nuna ma cewa rubutu ana yin shi ne da dama. Ina fatar an fahimta abin nan. Li'annahu ibada, domin rubutu ibada ne. In dai ba zagi kake rubuta, in dai alheri kake rubuta, to ibada kake. Domin hatta Allah ya umarce mu cewa in za mu yi bashi, cinikin bashi, in tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, har aka umarni wani aka ce falyaktub katibun, mai rubutu ya rubutu, duk wanda ya iya rubutu to ya yi rubutu. Umarni ne akan cewa fa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, ko me za ku yi, ku yi shi a rubuce. Har aka ce wala ya aba katibun an yaktuba, kadda wani mai rubutu a ce ya rubuta ya ce ba zai rubuta ba. Aka ce waliyattaqillaha, kuma ya ji tsoron Allah. Saboda haka rubutu ibada ne. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Qur'ani ya zama mu'jiza, sai Allah bai sa ya iya rubutu ba kafin a saukar masa da Qur'ani, bai iya karanta rubutu ba kafin a saukar masa da Alqur'ani, sai aka saukar masa da Qur'ani. To inda ya iya rubutu ko ya karanta rubutu, Allah ya ce idan kenan law kunta qari'an, da kai mai iya karatu ne, katiban mai iya rubutu, lartaba ai shakkal mubtiluna, da waɗannan mabannata da sun yi shakka akan cewa Qur'ani daga wurin Allah ne. Ai sai dama ya iya rubutu, ya je ya rubuta ne. A littafin ne wani ya ɗauko yake karanta mana, to bai iya karanta ko rubutun wani ba, bai iya karanta nashi ba. Saboda haka dole ka yarda cewa wannan littafin nashi na musamman ne, daga wurin Allah yake. Musamman da ya zama waɗanda suka iya karatun da rubutun ma ba su zo da irin abin da ya zo da shi. Wa qalu ai al yahudu fikum, da abun nan Yahuda da suke cikin ku. Wa qalu, suka ce allazi fit taurati annahu ummiyun la yaqra'u la yaktubu. Suka ce abin da muka gani a cikin Attaura cewa annabin da zai zo ƙarshen zamani to ummi ne. In aka ce ummi shine wanda baya iya rubutu, baya iya karanta rubutu. In ka kira shi da wata kalmar kai ka sani, amma shi ma'anar ummi kenan, wanda bai iya karanta rubutu, bai iya rubuta rubutu. Ban sani ba ko wancan kalmar da ake cewa illiterate zai shiga. Menene illiterate? Shine wanda baya da ilimi kwata-kwata ko? To ka ko ba Allah yana da ilimi, shi iliminsa ma ya fi na duk duniya duka. Shi yasa na hika masu saurin kaga mutum Alaramma saboda bai iya rubutun turanci ba ko bai iya turanci ba. Duk da yake abu ma ba abin takaici ba ne dan an ce ma Alaramma illiterate, yan boko ya kira shi illiterate, domin su kansu ma suna kiran junansu illiterate. Kana samun wanda ya fi ka karatu ko wanda ya fi ka iya yin turanci, ya ji kai baka iya turanci ba, zai iya ce ma bloody illiterate, zai iya ce ma haka. Saboda wannan disrespect ne. Shi language da kake ganin shi ba ilimi ba ne, yare ba ilimi ba ne, kayan bil'adama ne. Ko baka sa shi a makaranta ba, in ya je inda ake yaren ya zama la muhalata, to zai ji. Yanzu da za a wayi gari na ganna a tsakiyar London, nan da shekara 3 na iya turanci. Ko wanda bai iya ba kwata-kwata, aka je aka kai shi ya zauna, dole kawai zai ji ya iya yaren, saboda yaren iyayenmu ba a karanta mu koya ba, kuma ya fi turanci wahala.
Don ka samu wanda ya zo nan garin ya fi shekara 40, Hausan shi bata zauna ba. Amma in ka zauna cikin waɗanda suke yin turanci mai kyau, ka shekara 10, sai turancinka ya zauna. So ala ayi hal, abin da muke cewa dai a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan bai iya rubutu ko bai iya karatu ba za ka kira shi da wancan kalma. Shi a gurin shi daraja ce, alfarma ce. Amma kuma ba abin alfahari ba ne ka iya koyon rubutu, ka ki koyon rubutu da karatu, ka ce to ai manzo Allah ma bai iya ba, ni ma ba zan koya ba. Ba sunna ba ne. Waccan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daraja ce. Kai dan ka iya ba zai zama ma musulunci wani abu ba. Jama'a, an gane? Bal.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wato duk wanda aka kawo abin da ya kamata a gazgata ko a fahimta ya ƙi fahimta da gangan, azzalimi. Ka ji bayani, ka fahimta, ka ƙi yarda da shi, kuma ka fahimci gaskiya ne, to ka yi zalunci. Shine nan saƙon da Ƙur'ani yake sakowa, amma ga yadda ya ce: bal idrabun an irtiyabihim, wato Allah yana kaɗe wannan raibu ko kwantan da za su yi, ko da manzo Allah ya kasance yana iya yin karatu ko yana yin rubutu. Laisa alqur'ani mimma yurtabu fihi. Qur'ani baya daga cikin irin karatun da ko maganar da za a yi kokwanto a kanta. Huwa alqur'anu allazi ji'ita bihi, shi wannan qur'anin da ka zo da shi, ayatun bayyinatun, ayoyi ne wanda suke bayani dalla dalla, fi sudurin ladhina utul ilm. Kuma ƙur'anin nan yana zama ne a ƙirjin waɗanda Allah ya baiwa ilimi. Ka je ka bincika duk littattafan da suka gabata, ba wanda za ka samu ma'abotan shi sun haddace shi a kansu ko a kirjinsu. Duk da yake wannan abu ne da a tsakanin masu ilimin kimiyya akwai muhawara. Wasu sun ce a kai ake hadda, wasu suka ce a ƙirji ne, amma mafiya yawa ƙur'ani yakan ce a ƙirji ne, ya ce a zuciya. Masu ilimin sanin halittar ɗan adam suka ce a ƙwaƙwalwa ne. To amma in ka haɗo da ƙur'ani da hadisai ka tattara ma'anonin, to abu ɗaya ne a biyu, su two in one ne. Da ƙwaƙwalwa da zuciya, musulunci ya karantar da cewa tare suke yin aiki. Kamar yadda kake samu a jikin kwamfuta akwai processor, akwai hard disk inda ake tara information, to haka ƙwaƙwalwa da zuciya suke aiki. Zuciya tana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen tantance abin da ya yi da abin da bai yi ba. Shi yasa idan an zo kan abin da bai yi ba, sai ga zuciya tana bugawa da yawa don ta nuna cewa akwai problem, akwai wata matsala. To kuma duk abin da mutum bai kwanta mai a zuciya ba, ƙwaƙwalwa kuma ba ta ɗauka, ba ta riƙewa. To saboda haka suna aiki ne a tare. Don ka ce wannan a madadin wancan ba laifi ba ne. In ka ce ya haddace a kwakwalwar shi, kana nufin tare da zuciya. Malaman psychology sai suka ce a'a, ita wannan tana processing information ne, datas, ƙwaƙwalwa kuma sai tana storing, amma za ta sa shi a short time memory ɗinta wanda zai zauna daga nan zuwa anjima. In ka memorizing ɗin shi, ka sake maimaita, ka tuna, ka sake bi, ka sake bi, sai ya shiga long time memory, sai ya zauna. Shi ne bayan shekara 10 ma kana iya tuna. Amma in baka mayar da hankali a kan shi ba, baka sake muraji'a shi ba, to shikenan sai ya tafi.
A wasu ayoyin ma Ƙur'ani ya ce a'a, shi ajama abin a cikin memory aikin Allah ne. Allah ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Da haɗe shin ya zauna a kwakwalwar da iya dawo da shi daga memory ya dawo a faɗa a baki, organs su yi amfani da shi, shi ma Allah ne yake yin wannan aiki. Kamar yadda dabba akuya take iya yin tukar abincin da ta ci, so haka Allah ya baiwa ɗan adam damar ya ɗauko abin da ya aje a memorinsa komin yawan shekaru ya dawo da shi cikin zuciyar shi, sai kuma sake tuna wannan abin kuma ya faɗa. Idan ka ga ya sa shi a wancan wajen ya manta, to ya daina yin muraji'arsa. Ko Ƙur'ani kai ta karatu ka zo ka daina bayan ka haddace shi, za ga ya tafi. Amma fa bai tafi gaba ɗaya ba. 'Yan psychology suka ce bai tafi ba, an samu wani abu da ake ce mai trace decay ne. Hanyoyin da inda information ɗin yake yana nan, amma they are not clear, ba a share su ba saboda ba a yawan bi. Kamar hanya ce a gona, inda aka daina bi sai ya ciyawa, amma da an dawo ana bi sai ya sake dawowa. To da za ka zo ka ce za ka dawo kana karatun, sai kuma hanya ta sake buɗewa. Hadda ka ba za ta koma ɗaya da wanda yake koyan hadda kuma yanzu ba, waccan ce ta sake ka sake tashin. Allah ya ce Ƙur'ani yana nan a kirazan waɗanda suke da ilimi, ai almu'minina, su muminai, ya hafizunahu, suna haddace shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa yake yin musun ayoyinmu ba, ya ƙaryata ya ƙi yarda da su, illa zalimuna, sai dai azzalimai wanda suka san gaskiya suka ƙi tabbatar da gaskiya, ai al-yahud, Yahudawa. Wa juhuduha ba'da zuhuriha, musun gaskiya bayan bayyaniyar gaskiyar, lahum zulmun, gare su zalunci ne, domin duk abin da Ƙur'ani ya zo yake faɗi an faɗi a cikin littattafansu. Sun san sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Ƙur'ani ya faɗi fiye da yadda suke iya tantance 'ya'yansu. Sun maraja a siyaku, sannan zancen Ƙur'ani ya dawo libutulani da'awa mushriki Makka, dan ya rusa wato kace na can da mushrikan Makka suke yi, wa li shubuhatihim, da kuma shubuha abin rudani da suke kawowa duk da da'awatul haqqi, don su kishiyanci da'awar gaskiya. Faƙala, sai ya ce wa qalu.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu, ai kuffara Maka, kafiran Maka sai suka ce laula, ai hala unzila alaihi, ai ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatun min rabbihi, a saukan masa da wasu ayoyin daga wurin mahaliccinsa. A nan ba suna nufin Ƙur'ani ba kuma wanda ake karanta, a suna nufin a kawo masa wata mu'jiza. An gane da aka ce ayatun, an karanta shi bi jam'in, an karanta shi a matsayin jam'i. Wa fi qira'atin ayatin, a wata qira'ar ya zo ayatin mufrad bil ifrad. Kanaqatu Salih, a kawo masa wani abu kamar yadda aka ba Salihu alaihi salam raƙuma. Wa asa Musa, a bashi sanda kamar yadda aka ba Musa. Wa ma'idatu Isa, da kuma wato gara ta abinci kamar yadda aka saukan ma da Annabi Isa alaihi salam abinci mutanensa suka ci don su yi ban gaskiya. Su ne suka nema kuma aka yi, kuma wasu suka fanɗare daga baya. To a mutanen Makka ma sai suka ce to a saukan masa da wani abu da zai zama mu'ujiza gare shi banda Ƙur'ani. To Allah ya yi musu haka, to za mu ji insha Allahu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce kullahum, ka ce da su, innamal ayatu indallahi, ayoyi a gurin Allah suke, yunziluha kaifa yasha, Allah shi yake saukar da ayoyin yadda ya ga dama, ba tursasa shi ake kawo ayar ba. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne, kuma mai gargaɗin a cikin bayani dalla dalla. Muzhiru inzari, ina bayyanar da ainihin gargaɗi na, ana gane shi a fili, bin nari, da cewa duk wanda ya ma Allah tawaye to zai shiga wuta.
Suwaye za su shige ta? Ahlul ma'asiya, wanda suke ma abota sabo ne. Allah ka sa ba mu cikin su. Awalau.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
To anan Allah yana ce mana Ƙur'ani rahama ne kuma wa'azi ne ga mu'minai, mutanen da suka yi imani. Waɗanda ba su yi imani fa, sai ka kalli ɗaya gefen, shine zai zama musu azaba, zai kuma daɗa ruɗa su don ba sa son gaskiya, kuma sai su daɗa ruɗewa. Allah Maɗaukakin sarki ce a walam yakfihim, a'a, wace aya suke nema? Wannan bai isar da su ba, fi ma talabu, akan abin da suka nema, anna anzalna alaikal kitaba, mun saukar maka da wannan littafin, ay alquran, yutla alaihim, ana karanta musu, fa huwa ayatun mustamira. Qur'ani aya ce, mu'jiza ce mai dogewa, lan qida alaha, ba za ta taba karewa ba. Bi khilafi bima zakara min al-ayati, yace sabanin abin da suke ta nema a kawo musu, abin da aka ambata na daga ayoyi. Yanzu ina sanda Annabi Isa take, Annabi Musa take? Ta tafi bayan tafiyar shi. Raƙumar wannan Salihu fa, tun yana dare an kashe ta. Ina fatar an fahimta. Duk waɗannan ayoyin yanzu labarin su kawai muke ji, amma shi Ƙur'ani fa bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan muna karanta. Kuma sai dai in ba karanta shi ba, ko sai dai in ba karanta ma ba, sai dai in ba neman gaskiya kake ba, sai dai in kai ba mu'anid ba ne, mai ƙaryata gaskiya da gangar. Inda an karanta ma Ƙur'ani, yana da abubuwa guda huɗu da suke tare da shi. A wajen ma'ana, Ƙur'ani mu'jiza ne. A wajen adadin yadda aka saukar da abubuwa a cikin shi, yana da wani irin standard order a cikin Ƙur'ani. Duk wani abu wanda suka zo sau biyu aka ambace su da kishiyoyi, sai kaga adadinsu daidai wa daidai aka ambace su a cikin Alkur'ani, kamar aljanna da wuta, kamar mace da namiji, kamar dare da rana. Haka Ƙur'ani ya rinka tafiya, baya ɓatan lissafi. In ka bi za ka gane haka. Malamai da suka istiqra'i sun tabbatar da haka. Mudiba surori guda nawa ne a cikin Ƙur'ani? 114 ko? Basmala, bismillahir rahmanir rahim, nawa ce? 114 ne. Amma kuma duk da haka akwai surar da ba ta da bismillah, ba ta da basmala. Amma Ƙur'ani bai bari ba sai da ya cika adadin bismillahir rahmanir rahim su cika, kamar yadda ya zo cikin Suratul Naml, innahu min Suleiman innahu bismillahir rahim. Aka cika a wani wajen, sai aka samu ya zo so biyu a cikin Suratul Naml. So haka Ƙur'ani yake. In ka dibe structure shi, yadda aka gina shi, mu'jiza ne, sai dai in kai baka kware wajen sanin sirrin harshe. Sannan in ka dibi sigar balagar Alƙur'ani, yadda Ƙur'ani yake isar da saƙo a takaitacciyar magana, mu'jiza ne. In ka karanta zance za ka fahimci wannan. Sura ɗaya ko na hudun shine sautin Alƙur'ani mu'jiza ne. Ko baka jin ma'anar shi, ko baka san shi ba, ko bai ka yadda da shi ba, inda an karanta sai ya ja hankalinka, sai ya shiga ranka. Na taɓa gaya muku akwai matar da muka haɗu da ita, ita ba ta iya yin tuƙi sai ta kunna Alƙur'ani tana ji, kuma ba musulma ba ce, inyamura ce, Kirista. Mu mun ni na haɗu da ita ne ido da ido, ta zo siyan ƙasar na Alƙur'ani, ta ji an sa muryar Matrud, ba ta da shi. Sai ta zo ta ce wannan tana so a sayar mata. Muka ta da guntun siket ta faka a mota ta kanta a buɗe. Muka ce a ai ba na sayarwa ba ne. Sai ce a ga saura na, ai wannan yayi wajen sayarwa, ku sayar mun. Suka ce a, muka ce a. Ta ce ina zuwa. Ta koma mota ta ɗebo su da yawa, wannan Munshawi ne, wannan Sudais ne, wannan Ayyub ne, wannan kaza ne, wannan kaza. Ina da su, wannan ne ba ni da shi. Ba na iya tuka mota ne sai da Qur'ani. Muka sayar mata.
Da fatan cewa Allah ya musuluntar da ita. Sai da muka gaya mata, mune miki addu'a Allah ya sa ki musulunta. Sai ita ma tana tunanin haka dan tana so ta je Maka. Yau shekara ina ji 12 kenan. Allah ya sa mata musulunta zancen nan. Sau da yawa wasu za su zo su ce wai suna son su rinka jin wannan Allah's music din, wai kiɗan Allah. Saboda yana da tasiri a cikin zuciya, saboda asalin zuciyar gina ta akan imani. Kullu mauludun yuladu alal fitra. Akwai saƙon dama a cikin zuciyar, wani shaidani ne ya zo ya fitar da shi. To sai ya koma kamar yadda na yi muku bayani akan kwakwalwar nan, memory, abin yana nan, saƙon yadda da Allah ɗayan ne yana nan. To sai ya zama suna reflecting sannan kake ji. Ha? Tatma'innul qulub. Qur'anin da kansa ya faɗa, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yara musamman ƙanana yanzu, kai dabbobi ma an gwada, dabbobi ma inda za ka zo ka karanta Alƙur'ani, ka zo ka sa ƙira'a ta Alƙur'ani, za ka kama da yawa daga cikinsu, zan za zo su rabo suna so su ji, saboda tasirin da Ƙur'ani yake da shi akan zukata. Saboda haka mun Ƙur'anin kansa shi kansa mu'jiza ne, ba a buƙatar sai an kawo wata sanda ko wani abu daban. Duk da yake sun nema, to Allah Ƙur'anin yana ba su amsa akan ainihin abin da ainihin suka nema. To saboda haka Allah ya ce wannan ya isa ya zama muku aya. Saboda haka shi Ƙur'ani, inna fi zalika, lallai a cikin Alƙur'ani, la rahma, akwai rahama, wa zikira, akwai tunatarwa, ai izatan, wa'azi, li qaumi yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani da shi. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce kul kafa billahi.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul, Allah ya ce ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu, ka ce kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Ba Allah ya isa irin ta Bahaushe ba, ina fatar an fahimta. Allah shaida ne tsakanina da ku, kuma bana buƙatar wani shaidan, shine ma'anar kafa ɗin. Bana buƙatar wani shaida ba shi ba. Ai bi sidiki, da cewa abin da na zo da shi gaskiya ne. Ya alamu ma fi samawati, Allah ya san abin da yake cikin sammai bakwai dukanta, wal ard, da kuma ƙasai dukansu guda bakwai. Qur'ani bai taɓa zuwa da jam'in ardu ba, amma in ya zo da, yana zuwa da jam'in samawat, sai dai ce samawati wal ard, tare da cewa ardo tana da jam'i a Larabci, su ne arduna ko ka ce al'aradi, amma Ƙur'ani bai zo da ɗayan waɗannan jam'in guda biyu ba, sai bashi haka. Inda ya zama lazimi sai an ambaci jam'in, sai Ƙur'ani ya ce wa min al'ardi mithluhunna, sab'a samawatin wa min al'ardi mithluhunna, sammai guda bakwai, ya ce a ƙasa ma akwai kamar su. An faɗe su a jam'i nan ko, amma ba da lafazi ba. To Ƙur'ani ya zaɓi, yana zaɓen kalmomin Larabcin da suka dace ne, wadda ba za a samu kwate a harshen ba. Kowane yare akwai gwaranci a cikinsa. To Ƙur'ani bai ɗauki gwarancin da yake cikin Larabci ba. Dan kar wata rana wani ma ya zo ya ce to ai Ƙur'anin ma akwai gwaranci, kaza da aka ce kaza gwaranci ne. Akwai kalmomi da yawa da suke da ma'ana ɗaya. Idan an zo da su a cikin Alƙur'ani, an zo da wannan, to Ƙur'ani zai zaɓi wacce tafi dacewa da inda ake maganar ne sai ya amfani da ita. Kamar kalmar ja'a, Ƙur'ani ya zo da ja'a a matsayin fi'ili madi, ya zo da yaji'u, ya zo da ji'a mabni lil majhul.
Amma bai zo da fi'ili amrin ja'a ba. Duk Qur'ani ba wa fi'ili amrin ja'a, shine ji, bai zo da shi ba. Domin ka dibi yadda ake faɗarta ji akwai wahalarwa, sai Qur'ani ya avoiding ɗinta, sai ya amfani da irinta. Akwai ataya ati fa'ati. To in ya zo inda zai amfani da ji, sai amfani da fa'ati bi ko fa'ati. Fa'ati ta fi ji sauƙin faɗi, kuma ma'anar su ɗaya, sai ƙur'ani ya amfani da wannan. Ƙur'ani bai taɓa kiran mutumin da ba shi ya haifi wani ba, bai taɓa kiran shi walidu ba. Hatta uba ba mahaifi ba ne a wajen ƙur'ani, dan gwaranci ne ka ce na haihu, ko sai dai ka ce an ma haihuwa. Sai ƙur'ani ya amfani da wannan an mun haihuwa. Wa alal mauludi lahu, wanda aka yi masa haihuwa. Amma uwa sai ƙur'ani ya kira ta walidatun, wala tudarra walidatun bi waladiha, mahaifiya kar a cutar da ita da ɗanta. Wala mauludun lahu bi waladihi, shi wanda aka yi mahaihuwar ka a cutar da shi da ɗan shi. Duk inda ka ji ƙur'ani ya kira uba mahaifi, to tare da uwa ne, don akwai mahaifin a ciki. Walidai ne, walida ne. Wuri ɗaya ne ake ta muhawara a kansa, amma shi ma nan an karkata da cewa mace ake magana. So automatically ƙur'ani bai kira uba walidu ba kai tsaye, sai dai ce wanda aka yi masa haihuwa. So wannan ƙur'ani kenan. Ƙur'ani haka yake yin magana a kasancewar shi na ainihin mu'jiza. Don aka ce ƙur'ani mu'jiza ne, ba a fito da waɗannan sirrukan ba, wani ba zai fahimta ba. Saboda haka Allah ya isa ya zama shaida ga tsakaninmu. Wallazina amanu bil batili, Allah ya ce waɗanda ko suka yi, ya alamu ma fi samawati wal ardi ko wa minhu hali, ya san halina, halin da nake ciki, wa halukum, da kuma halin da kuke ciki. Ya san ni mai imani ne, ina ƙoƙarin bin gaskiya, ya san kuna faɗa da gaskiya. Wallazina amanu bil batili, su ko waɗannan da suka yi imani da abin da yake ɓatacce, wa huwa ma yu'badu min dunillahi, sun yi imani da wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba. Anan gumaka da sauran su Alqur'ani kira batil. To wanda suka yi imani da gumaka, wa kafaru billahi, suka kafirce wa Allah, minkum, daga cikin ku, ula'ika humul khasiruna, Allah ya ce waɗannan hasararru ne, fi safqatihim, a cikin kasuwancinsu, haythu ishtarawul kufra bil iman, da suka ɗauki imaninsu suka miƙa suka siyo kafirci, suka ɗauki alheri suka miƙa suka siyo sharri. Baddalu ni'imatallahi kufran, Allah ya ce suka musanya ni'imar Allah ta zama kafir, suka kafirce mata, suka yi mata butulci. Babu yadda za a yi ɗan adam mutum ya koma yana bauta ma dutse ko ya bauta ma ice, ya yi asarar hankalinsa, ya yi asarar ɗan adam ta kashi. Ko kai yanzu da Allah kaga wani yanzu da rana kawai kana tafiya ya goyo ɗan kwaikwayo a bayan shi, za ka ji tausayin shi ko ba za ka ji tausayin shi? Duk da yake wayewa ne ko? Na farko ɗan kwaikwayon nan baya buƙata a goya shi, don zai iya tafiya da kafar shi. Na biyu, in wani zai hau wani tsakanin kare da mutum, ya kamata mutum ya hau kare ne, ba kare ya hau mutum ba. To amma ka san yanzu lalacewa ta kai wanda ba sai yadda da addinin Allah ba, kare yana auren mutum, ya zama matarsa kariya ce ko mijinta kare ne. To kaga wanda ya haka to ya hasara, ba sai an je lahira ba, tun daga nan duniya hasararre ne, don ya wulaƙanta kansa a matsayin shi na ɗan adam, ya bautar da kansa, ya wulakantar da kansa akan wanda wulakantacce ne ƙasar shi.
Kuma masu yin haka wai reni ne suke gudu daga ɗan adam, ko suna gudun ɗan adam kada ya rena su, ko ɗan adam kada ya wulaƙanta su. Bari ma su auri kare kawai su huta, su rinka ciyar da shi yana biya musu buƙata. Ai an rena ka, ka riga ka renu. Dan kare wanda kare rena gara ɗan adam ya rena shi. Wa yasta'jilunaka.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Da yawa idan aka zo aka yi wa'azi, wa'azi ya ratsa, babu yadda za ka iya kare kanka. Wanda yake so ya tawaye zai ce to na ji ka kawo hujja, Allah ya ce ba za to mu za mu yi, ka azabtar da ni ko ka kira Allah ya azabtar da ni. Ana samun 'yan tsaurin kai suna yi. Nan jihar Kano an ce an taɓa samun wata yarinya, wani ya ganta yana tuƙa daidaita sahu, ya ɗauko ta, ta yi shiga mummunan shiga. Kawai sai ji wani ya kira ta a waya, ta ɗauka kuma tana Hausa, sai ga alamar musulma ce. Shi mata ke kina 'yar musulmai, kina musulma kika yi wannan shiga? Ta ce eh, na ruwanka sai me? Ce Allah ya fa hana. Sai ta ce ga waya ka gaya mai. To an ce bai sauke ta da rai a wannan mu keken napep ba. Take Allah ya sauko mata da bala'i, nan take ta faɗi ta mutu. Don ta ja da wanda ba a yin ja, ba a ja da shi, shine buwayi gagar misali. To yanzu Allah zai gaya ma me yasa wasu suke yi Allah yake ƙyale su. Sai Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab. Kullum sai su rinka cewa kai mana azaban mana, suna gaggauta ka. Sai Allah ya ce walaula ajalun musamman, ba dan wani lokaci na musamman da Allah ya sa ba. Kaga musamman da Hausa da Larabci ya zama iri ɗaya wanda aka sa. Allah ya sa duniyar nan ba zai tashe ta ba sai lokaci kaza. Kowannen mu nan an sa mai time, sai in ta'addancin shi ya yawa, sai wannan lokacin yayi zaka mutu. Duk gangancin da zaka yi, ka je kai gangancin, zaka iya rugu-rugu amma ba za ka mutu ba sai kwanan ka. Kuma ko ba ganganci, ka daina tafiya, ka daina zuwa ko ina, kai ta kwanciya dan kakka faɗi, ran da za ka mutu ranar za ka mutu. Duk medication ɗin da za a ai dai ba za a kashe ma lafiyar ka kuɗi kamar yadda Michael Jackson ya yi ba, amma ya mutu, ya mutu. Allah ya ce ba dan wani lokaci da muka sa da sai ya zo mutane za su mutu, duniya za a tashe ta ba, ai lahu la ja'ahumul azabu. Allah ya ce da azaba ta zo musu fi duniya, a wannan duniyar, ajilan, a bisa gaugawar yadda suke neman a yi ta din. Amma Allah ya ce wala ta'tiyannahum, ga wani alƙawarin na biyu mai ban tsoro. Allah ya ce wallahi na rantse da ni kaina sai wannan mutuwar ta zo musu bagatatan, a cikin rashin sani, wahum la yash'uruna, ba za su farga ba, ba za su ga alamun zuwanta ba. La yash'uruna bi waqti itiyanihi, ba za su lura da cewa ga mutuwar nan ta zo ba. Kun ga wannan shi ma wani nau'in tashin hankali ne. Mutanen kirki Allah yakan nuna musu alamun cewa ga mutuwa nan ta zo. Za ka ji wani har ya wasiya, lafiyar shi kalau fa, ya rinka cewa ku yi kaza, ku bar kaza. Ku ana ji kwanan nan an samu wani sanata ma da aka ce sai da ya ce wallahi mutuwa zan yi, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ya mutu a ranar. Kuma an ce mutumin kirki. Malam Awal Albani, ran da za a kashe shi da kuma satin da kafin a kashe shi, duk karatuttukansa suna yin ishara akan cewa ya kusa mutuwa. Har karatun da ya yi da rana kafin wannan karatun ya yi ishara cikin maganganunsa wanda cewa lokaci ya ƙure. Malam Jafar karatunsa kusan na ƙarshe wanda daga shi aka kashe shi, sai da ya ban kwana da mutane ne mu gafarar mutane. Amma ɗan tawaye wanda ya ma Allah tsageranci, ya ma Allah butulci, ya ma Allah san rai, ya nuna cewa Allah bai isa ba, to Allah baya ba shi damar ya gane alamun mutuwa ko ta hanyar tsufa ko ta hanyar ciwo. Za ta zo mai ne yadda ba zai samu damar ya tuba Allah ya karɓa ba. Allah ka kare mu daga irin wannan mutuwa. Na mu je aya ta gaba.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce gaugawan me suke yi da ai musu azaba fi duniya, wai ai musu azaba a nan duniya. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ai jahannama tana nan tana jiran su, haka za ta kewaye su ta musu kuri su waɗanda suka yi ma Allah kafirci. Sannan muka duba tafsirul ishari, tun anan duniya wanda ya kafirci a cikin jahannama kuma yake, wani hutu kafiri yake yi? Allah ya taimake mu, alhamdulillahi, an haifi da yawa daga cikin mu a cikin musulunci, ba mu san ciwon kafirci ba. Amma wanda ya taɓa rayuwar arnanci, a rayuwar kafirci, maguzanci ko rayuwar kiristanci ko rayuwar yahudanci, in ya musulunta inda zai natsu zai ma bayanin da za ka gode ma Allah. Shi yasa za ka ga sun fi waɗanda mu aka haifa a musulunci tsanani akan riko da abin, saboda shi ya san zafin kafirci, ya san ciwon kafirci, ya san matsalar kafirci. Akwai wanda aka samu ya yi kuɗi, biloniya ne, ba Amerika ne, irin baƙaƙen fatan, baya iya barci sai ya yi shaye-shaye, sai ya sha koken, an mai allurar koken yake yin barci. Amma ce daga ran da ya karɓi kalmar shahada, daga nan ya rabu da wannan damuwar, ya rabu da wannan ciwon. Saboda in kana kafirci baka da Allah, za ka rasa makoma ne a duniya. Za a ce kuɗi ne, za ka dage kai ta neman su fafar, sai ka same su, sai ka kuma sun dawo sun zo ma da wani bala'in da wani tashin hankali. Sai a ce ma kaza ne, sai ka je kaza, sai a ce ma kaza ne, sai ka je kaza, sai ka rasa inda za ka yi, ga kada kuɗi, amma duk abin da za ka yi ka samu hutu da kwanciyar hankali ka kasa samu. Amma musulmi gashi nan a kyauta ba ko sisi, sai dai da kanmu muke zuwa mu jajibo mu kanmu damuwa da kanmu. Amma in dai ka tsaya yadda wai kifa inda amrihi wa nahyihi wa ya tuba ila Allah, wallahi baka da matsala da wannan rayuwa. Bari in gwada mana misali da halin da muke ciki. Ba zan ce ba ma jin yunwa ba, amma kai tsakaninka da Allah yunwa a yanzu ba ta damunka. Allah ya samu fahimta. To a ina muka samu wannan? Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dama mutane sun ɗauki littafin Allah sun tasa shi a gaba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna nazarinsa, to Allah zai saka musu nutsuwa, zai aiko mala'iku su zo su kewaye su, kuma Allah zai ambace su a fadar shi. In ka ga yunwa ta sake damun ka, sai ka fita daga nan wajen ka daina ka bar nan. Shi yasa da muke zuwa karatun nan, daga ka fita za ka kai kamar an yanke ma yinin. Kana fita nan da wasu 'yan lokuta sai ga lokacin shan ruwa yayi, kai ga kamar baka sha zai, amma ɗazu fa kafin mu shigo nan har ranar fata ɗazu da zafi, amma da muka shigo nan fa Allah ya sauƙaƙa mana. Saboda haka dimo kake zama kusa da Allah, dimo rayuwarka take zama cikin sauƙi. Dimo kake nisantar Allah, da dimo kake zama cikin takura. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijire ma Qur'ani, ya bijire wa addinin musulunci, ya juya wa addinin musulunci, ba ruwan shi da Qur'ani, ba ruwan shi da ilimin addinin musulunci, Allah ya ce a wannan rayuwar duniyar zai rayu rayuwa ta tsanani da takura, ba talauci ba, zai ji a takure yake. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama ya ce kuma za mu tashe shi makaho. Nan bai ji daɗi a nan duniyar ba, lahira kuma ya tashi baya. Qala rabbi lima hashartani a'ma, zai ce ya Allah me yasa ka tashe ni makaho? Qala kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo ma, fa nasita, haka kawai kai mance da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau nan haka za a mance da kai. Haka ya ce kadhalika najzi man asrafa, ko haka muke saka ma duk wanda ya bijire ya kawar da kai bi ayatina da ayoyi. Saboda haka abin a fili yake, kana son kwanciyar hankali ka yi musulunci, ka yi musulunci yadda Allah ce, ka yi musulunci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. In ba haka ba to azabar an riga an shiga. Allah ya ce ala fil fitnati saka. Duk wanda ya ƙi addinin musulunci ya riga ya fada fitina.
Yaghshahum.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce yawma yaghshahumul azabu, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da ƙarƙashin kafafuwansu. Wannan da aka ce yawma kuma nan ana nufin ranar kiyama. An gane ko? Biliya an karanta shi da ya'un wa yaqulu ay al-muwakkalu bil azab, wanda aka wakilta da a yi masu azaba. Wa quri'a bin nun, an karanta shi wa naqulu, ay naqulu fihi, ay na amuru bil qawli, zami umarni da magana mu ce zuku, ku ɗanɗana. An saka mutum a wuta yana kowa, mala'ikan da aka sa yake yin azabar zai ce zuku, ku ɗanɗana. In an ɗauke shi da ƙira'a da ta zo na ƙulu, a Allah ne zai ce ku ɗanɗana, zuku ma kuntum ta'maluna, ku ɗanɗana abin da kuka aikata. Duk abin da ka je ka tarar can mai kyau ko mai mara kyau, kai ka aikata shi. Jaza'ahu, sakamakonsa ne. Fala ya futuna na ku, fala ta futuna na, ba za ku iya arce mana ba ko ku tsere mana. Babu wanda zai escape ɗinka daga azabar Allah gwargwadon abin da ka aikata. Allah ka samu aikata alheri. Allah ya saka mana da alherin da muka yi kurakurai, Allah ka ba mu ikon mu tuba mu bari. Na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Allah ya ce ya ibadiyal ladhina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani. Wannan shela ne ko? Ya kamata mu amsa kenan. An gane ko? E, ya ku bayina da kuka yi imani. Ina ne aya ta nawa?
56.
To, ya ibadiyal ladhina amanu inna ardi wasi'atun, wato ƙasa ta mai yalwa ce. Fa iyaya fa'budun, ni kaɗai za ku bautawa. Fi ayi ardin tasayyarat fiha ibada, duk ƙasar da bauta take da sauƙi a cikinta, bi an tuhajiru ilaiha, ku gudu ku je can. Min ardin lam tatayassar fiha, ku bar garin da babu dama ku bauta ma Allah. Mana nan garin ba masallaci, ba wurin da ake karatu, ba inda za ka je ka bauta ma Allah, ba ka da abokan mu'amala ta bauta, to siyar da gidanka daga wurin ka koma inda za ka bauta ma Allah. Ko kuma a yanayin ƙasar ma dokar ƙasar ba su yarda da amma yi sallah ba, kamar yadda sanda ake USSR, abin nan Soviet Union a wancan lokacin, doka ne ba inda za ka yi sallah, ba ma masallaci a lokacin. Ko China in ba kwanan nan ba, akwai jihohin da in ka je baka isa ka yi azumi ba. Masu kamfanonin suna tursasa musulmi sai dai su karya azumi inda suna aiki a kamfani. Amma akwai jihohin kuma musulmai inda musulunci yake da yanci, suke da walwala. To duk inda musuluncin ka bai da walwala, to ba wajen zaman ka bane. So kenan in ba mun yi considering din abin material abubuwa ba, babu dalilin da zai sa mutumin da yake Nigeria ya tafi Europe. Material ko kuɗi ka je nema, me za ka yi a Europe? Bayan Nigeria ta fi Europe arziki. Value kawai ka je nema, ba kuɗi ba, kuma ka bar value a nan. A matsayina na wanda na bar garinmu shekara 30 na je neman kuɗi, na san ciwon da yake ciki. Kuɗi inda ka samo su a waje ba sa yin tasiri a inda ka baro. In ka aiko ba za a yi ma gaskiya ba, da abin da ka ce a yi ba shi za a yi ba. Za a cire cinye biyu ne a yi da amfani da ɗaya. In ka zo da kuɗin kuma ba za ka iya zama a garin ba, ba za ka iya yin komai ba, sai a cuce ka. Duk wanda ya zo zai ma aiki, in ya abin da ake ₦10 sai ce ₦100, saboda ga Turai kake. Sauƙin da kake nema ba za ka samu ba. In ka ce za ka tara kuɗin, in ka tashi dawowa za ka zo ka yi, in ka zo kuma ba zai yi ba.
Wanda ka bari a nan yana da jarin ₦10,000, in kai shekara 30 kafin ka dawo, ya yi abin da in ka dawo baka isa ka yi ba, saboda yana da advantages guda biyu. Shi sanda zai dawo, kai sanda za ka dawo abin ya linka, ya lillinka, ya sake lillinka, za ka zo ne sanda ya riga ya zama gari. Shi ko zai same shi lokacin da ba komai ba ne, ƙarshen ta ma har a bashi dama ya biya kaɗan kaɗan. Sannan zai same shi ne sanda ake neman mai siye, kai kuma za ka zo da kuɗi ne ka ce a sayar ma, ba a tashi sayarwa ba. Yanzu wanda ya gida shekara 10, in ya ce zai gida a nan unguwar a bana, zai samu farashin filin daidai da na shekara 10? Kayan ginin fa kuma ya tashi. So duk da akwai irin wannan, hatta wajen hukumar gini ba za su mayar da hankali akan ka ba shekara 10 da suka wuce, amma yanzu kana fara za su liƙa ma jan fenti, sai ka biya wani abu. Amma da ana ganin wajen karkara karkara, ba wanda ya damu da kai, sai kai abubuwa, ka mallaki abubuwa da yawa. Wani to wanda zai zo daga late comer, in ya zo to zai zo ya hau tsini ne. Sannan yanzu wanda ya zo Najeriya bana ya zo ne macuta sun karu. Tun daga masu ɗauko bulo, masu buga bulo, masu gina, masu gini, masu kafinta, masu duk macuta ne, sai wanda baya yi. Wai har mai yankan katako fa, da wanda ka sai katako a gurin shi ka fasiya, to a ɗiba a kai wajen da za a yanka, sai a canza mashi. A wajen yankawan za a yanka ma, sai a kwashi. Hasali tun ba ɗaya kana so a yanka ta 12, sai a yanka ta 16, sai a kwashe huɗu a zubo ma sauran. Saboda haka ga za ka ga 2 by 2 kamar 1 by half. Kana buga mai kusa yana darewa, ba da wani ƙarfi. Dan yanzu ka ce a yanko ma katako 2 by 2, ba 2 by 2 za a yanko ma ba, wani ɗan sirri za a kamar na da kaɗan ya fi batir. To wajen bugawan ma, wajen siyo kwanan a siyo ma ba wanda ka ce ba, wajen bugawan ma sai an ɗebe abubuwa ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. In aka gama aka yi valun gidan, za ka ji shi da tsada, amma da wanda ya san gida zo zai sai gidan, sai ka faɗi. Saboda shi sai ya lura da duk waɗannan ciwa-ciwar da za a zai gane cewa wannan gidan ai bai kai kaza. Saboda haka ya jama'a, ƙasar musulunci babu ƙasar da ta fi ta jin daɗi, ta fi ta kwanciyar lokaci. Babu inda ya kamata mu zauna kamar ƙasar musulunci. Babu inda ya kamata mu zauna kamar inda muke iya yin musulunci, inda kake iya yin salloli biyar, inda kake samun abokan da za ku yi azumi ku ji daɗin yin azumi, inda kake karatun addinin musulunci, babu inda ya fi nan. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu. Za mu dakata ana, an ce lokaci ya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu, ya yafi ainihin kurakuranmu, ya sanya aljanna ta zama makomanmu. Muna roƙonka da girman zati ka gafarta mu iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zauna lafiya da su. Idan rabo mu da su ta zo, Allah ka sa mu rabu da kyakkyawa tsakanin mu da su. Ya Allah, ka sa muna daga cikin wanda za a yafe mu kurakuransu a wannan shekara. Allah ka sa ka san wannan shekarar da za a yi, Allah ka sa mu ma muna ciki, ka san duniya da na lahira. An ban labarin akwai wani bawan Allah ya sai ma wannan masallacin panel na sola ko mune masa addu'a, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya gafarta wa iyayensa, Allah ya masa albarka da iyalansa baki ɗaya. Sauran waɗanda suke ba da gudunmawa don wannan aiki ya ci gaba, Allah ya saka musu da alheri. A iyayen wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya gafarta musu, wanda suke dare Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a gidan rahama kamar yadda muke haɗuwa a nan. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.